Saboda a wata shekara akwai abokanmu da suka je India, wanda abin kunya don gwanda aka tasa aka ce fim ɗinka nawa a matsayin ka na darakta, sai ki ji mutum ya ce fim ɗinsa 50. Kai a matsayin ka na jarumin fina-finan Kano, sai ki ji mutum ya ce ya yi fim ya kai 1000. To amma kai ka zo ka yi fim 1000 amma ba ka da kamfanin da zai ce da mutum uku. To sai suke mamaki wani irin fim muke yi. So za ka ce a kawai drama kuke. To sai ka mu haƙura mu koma mai fim. Fim ɗin da misali ni yanzu kamar ni Alhassan Ƙwallon aka kira ni, zan je zan yi acting, ba jarumi ba komai ba, misali sporting zan yi, amma za a iya ɗaukar naira miliyan 15 a bani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhassan Aliyu Kwalle, wanda aka fi sani da suna Bakin Wake, kuma shugaban ƙungiyar jarumai na masana'antar Kannywood. To, a taƙaice tarihin rayuwata, ni mutumin jihar Kano ne. Ma'ana a jihar Kano aka haifan a unguwar Fagge, tsohuwar karamar hukumar Nasarawa wacce take a Fagge Local Government a yanzu. Kuma na yi karatuna na firamare a Festival. Wani dalili ya sa na koma Brigade, inda na gama firamare ina a Bacirawa. Na gama karatuna na sakandare a makarantar SAS, kuma na shiga wannan masana'anta ta shirya fina-finai daga gidan talabijin na Muhammadu Abubakar Rimi, tsohon gidan TV na CTV kenan. Kuma ina kuma drama ta a rediyo jihar Kano. Haka dai aka ta yi har na tafi KSTV take kenan ta Katsina, gidan talabijin na Katsina, da muke shi wani shiri shi na Dakila tun a wancan lokacin. To haka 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 dai har Allah ya sa kuma muka ga dacewar mu kirkiri ita wannan masana'anta ta Kannywood, bi ma'ana mu koma muna yin fina-finai na faifan bidiyo a wannan lokacin. Muka kuma shigo muke yi haka ake ce har kawo wannan lokacin da Allah ya kaddara muke ci gaba da wannan sana'a. Eh mana. To yanzu dai ita idan wannan Kannywood ne yanzu za ta kai kamar kimanin shekara 30 kenan. Yawa da kirkirar ta. Amma shi abu na ma'ana yin drama ta drama da ake yi musamman tun da gidan talabijin aka fara na Kaduna, wannan wani tsohon zance ne wanda watakila ma mutum kan a haife mu iyayenmu suke wannan sana'ar. A cikin masana'antar Kannywood. Eh to, fim ɗina da na fara a masana'antar Kannywood a wani fim ne wai shi Ramuwar Gayya. Fim ne wanda yake ya shafi al'adun zamantakewa na mutane irin na da, irin harkar yaƙe-yaƙe, wannan gari ya je ya ci wannan gari ya yaƙi da makamantan irin wannan, wanda muka je muka ɗauke shi a Kazaure, muka zo muka ƙarasa shi a Fanisau. Eh to, a wani lokacin ai bai wuce a ce irin background kenan za a ce a turance, ban san me zan kira shi da wasu, ma'ana dai kawai dai wasu mutane ne wanda suke yan cika benci. Gaskiya ba zan iya ba. Na san dai kawai dai alhamdulillah an yi fina-finai da wanda kake so da wanda baka so. Kamar ya fi ɗaga ne. To ai ni ina da bambanci da ragowar jaruman. Mu uku ne, ina jin har yanzu watakila ba yi irinmu ba. Ita akwai mace ƙwaya ɗaya, Hauwa Ali Dodo, ta riga ta rasu. To a yanzu ina jin sai ko Tahir sannan sai ni. Ma'ana Mu baiwar da Allah ya mana mun gode masa. Da kusan tun da aka fara harkar nan har kawo yanzu, ita harkar bata nuna ba ta son mu ba, bata ajiye mu ba. Muna kuma yi wa Allah godiya, kuma muna roƙon Allah ya sa mu mu batta kafin ita ta bar mu. A kawai ni kawai lura ne cewa Najeriya kullum ƙasanmu muna samun matsaloli mu matasa wajen aikin yi. Za ka yi karatu, ka yi digiri, ka yi masters, kamar sama me za ka yi, saboda wata irin rayuwa da Allah ya kaddara mana a wannan ƙasar muke. Wannan dalili ya sa kawai na ga in yi wannan harka wani irin kallo cewar za ta iya zama sana'ata, kuma na ga cewar eh gaskiya ne za ta iya zama sana'ata. Saboda haka kawai na ɗauke ta sana'a. Ita kuma sana'a kin san ko kana sha'awa ko baka sha'awa, idan Allah ya kaddara zaka ci abinci a cikinta, to zaka tsinci kanka a cikinta. Barantana kuma Allah ya taimake mu muna santa. Duk wani jarumi da yake cikin masana'antar nan, Allah ya ɗora mana nauyinsa a kanmu, kuma muna ƙoƙarin Allah ya kara da za mu sauke cikin mutunci. To sana'a ai bata lalace ba. Sana'a bata lalace ba, amma dai kamar misali gida ne mutum ya gina shi, da ya gina wannan gidan da shaguna a waje, sai shi a tunaninsa gida ne da ya yi domin ya zuba 'yan haya su zauna, shaguna ma kuma ya ba da su haya. Saboda haka ta iya yiwuwa ya ba wani wakilci a samu akasi, ko kuma kai da kanka ɗin ma ka ba mutum hayar gidan a tunaninka da kyakkyawan niyya ya shigo ma gidan, sai daga baya kuma sai ya gane ashe hotel ya mai dama ya mayan ma da gidan. Hotel ɗin ma kuma ba na saukar baki ba, hotel ɗin da za a zo a riƙa abubuwan da Allah baya so, addini baya so. Award ɗin dai award ce irin kusan wacce ake yi haka, na samu wacce bata wuce guda biyu ba, amma award na sami award ɗin da fi samu gaskiya na jami'o'i ne, saboda ina jin ɗaiɗaiɗaiɗai jami'o'in da suke a Najeriya, ina jin kusan jami'a wajen 11, babu jami'ar da bata kira ni ta bani award ba. Wata za ki ga don yanzu kamar ABU Zaria wajen so uku ma suna kira na suna bani irin wannan girmamawar, kuma su sun ma daina ma bani award. Illa iyaka kawai akwai abin da idan ya taso wanda ya shafi wannan masana'anta tamu, to ina ɗaya daga cikin mutanen da suke kira su aje shi a cikin manya-manyan kasurguman malaman da suke wannan makaranta. Ni ma aje ni ina kallon kaina a matsayin ɗalibi, su kuma suna kallon a matsayin wani mutum ne abokin harkar da zai iya ba su ma wani ilimin da ba su da shi. Saboda haka ina wa Allah godiya akan wannan. Eh to ni tunanin ma da na yi a har yanzu ma ba a kai ba. Ni na shigo wannan harkar da tunanin cewa za mu kai matsayin da ma ya fi na yanzu. To kamar yadda nake gaya miki, a harkar ce bata samu gatan da Allah ya ɓoye gatan a ciki ba. Eh, nan da shekara 5 kullum mu muna faɗa, duk da dai mu maganar mu wasu ba ta musu daɗi. Idan mun canza mun koma yadda ake yin fina-finai a duniya, to ina tabbatar muku da cewar masana'antar nan ta Kano za ta wuce duk inda ake tsammani. Amma idan har ba a canza ba ka ci gaba da tafiya a haka, to babu inda za a je. Abin da nake nufi a nan shine duk duniya idan za a yi fim, mutum ɗaya baya yin fim. Dole duk girman kamfani, zaki kamfani ne wanda zai iya yin fim, shi zai iya ɗaukan misali dala miliyan 80, dala miliyan 100 ya yi fim, amma ba zai yi ba shi kaɗai. Sai wannan kamfanin ya zo, wannan kamfanin ya zo. Idan wannan labarin dala miliyan 100 zai ci, to sai a haɗa wa labarin dala miliyan 300 misali. Saboda a wata shekara akwai abokanmu da suka je India, wanda abin kunya, don wanda aka tasa aka ce fim ɗinka nawa a matsayin ka na darakta, sai ki ji mutum ya ce fim ɗinsa 50. Kai a matsayin ka na jarumin fina-finan Kano, sai ki ji mutum ya ce ya yi fim ya kai 1000. To abinda su producers ɗin nan da aka kira wani India ya ba su mamaki, su fa a can mutum yana iya yin fim uku, amma za ki iya ganin shi da kamfani, misali kamfanin da zai iya ciyar da mutum 80. To amma kai ka zo ka yi fim 1000, amma ba ka da kamfanin da zai iya ciyar da mutum uku. To sai suke mamaki wani irin fim muke yi. So za ka ce a kawai drama kuke. To.
To saboda haka mu haƙura mu koma mai fim. Fim ɗin da misali ni yanzu kamar ni Alasan Ƙwallon aka kira ni, zan je zan yi acting, ba jarumi ba komai ba, misali sporting zan yi, amma za a iya ɗaukar naira miliyan 15 a bani. To wannan naira miliyan 15 ɗin da zan sami kamar ta sau uku a shekara ta ishe ni, kuma ko ba komai ni ma zan buɗe wasu abubuwa da zan taimaki mutane. Amma ka zo fim ɗin da ya kamata ka kashe naira miliyan 30, ka zo ka ɗauko naira miliyan 1 ka ce kana so ka yi shi, ina za shi? Kamar yaya? To ni kin san masoyana suna da bambanci da masoyan raguwar yan uwana jarumai. Ni masoyana idan muka haɗu su suna gaya min cewar maganin hawan jinin su yayi kaɗan, in ƙara ƙaimi akan abin da nake. In dariya nake ba su in ƙara ƙaimi, ina ba su nishaɗi in ƙara ƙaimi, shine. To ai ƙalubale ba wanda ya fuskanci ƙalubale kamar mu. Duk mutum iri na ko wanda ya fi ni, irin su Shehu Kano, irin su Malam Ibrahim Mandawari, to su ne kawai su fi mu sanin ƙalubalen da mu ba mu samu ba. To amma mu iya mu wanda muka samu, ba wanda ya samu ƙalubalen da muka samu. Don ko yau ba a kwana biyu ba muke magana da Muhammad B, wato Hankaka, nake ba shi labarin wata dawa da muka yi daga wani fim, muka shiga unguwar Tarauni ana jifan mu. Akwai ɗaurin auren abokinmu a lokacin da muka shiga cikin Jakara, da ƙyar aka fidda mu. Saboda ma'ana irin ba a san ana ganin kawai 'yan iska ne, mutane ne masu ɓata mutane, duk irin wannan abubuwan. To shawara ai bata wuce da su a ga su abokan aiki ba. Kullum ina faɗa, duk abin da mutum zai kawai ya riƙa tuna cewa shi ba faɗo waye ba. Akwai dangi, akwai iyaye, akwai yan uwa, akwai sarkai. Kuma daɗinta mutum a ɗau a kaje ma kai ba musulmi ba ne ba, ka zo kake wannan harkar, ka ɗauka kirista ne kai, addinin ka na kirista, na kiristanci, wani irin ƙalubale ya baka ko kuma wasu irin dokoki ya baka akan harkar sana'arka. Ba zantana mu musulmi wanda Allah ya yi mu da tsari, muke da annabin da babu kamar sa. To saboda haka duk mutumin da ya shigo sana'a ko tamu ko wa irin tamu ba, to ko ya riƙa kallon wane ne shi, ya kuma riƙa kallon addininsa a ciki. Ni shine kawai shawarata in mutum ya so, domin ni a rayuwata ba abin da nake so ran da duk na faɗi na mutu in kwanta in shiru abina. Ba na son ƙarfe 9 dare a tashe ni, 12 rana na yi a sake tashi na, kafin magariba a sake tashi na ina ansa tambaya. Ni ba na son wannan. Na fi son ni na kwanta, in kin ga na tashi to ma'aiki ne ya tashi, kawai za mu tashi mu bi shi.
To yanzu bayan ka mutu, da me kake so a tuna ka?
Ni idan Allah ya sa na mutu, ba da kuma nake so a tuna wani ba illa a tuna da ni kamar yadda ake tunawa da dan uwana Rabilu Musa dan Ibro, cewa da an gan shi za a ce Allah sarki ciyaman, da ciyaman na nan al'umma suka shiga cikin wannan halin, da tuni ya nuna musu maɓalla, da tuni ya ba su nishaɗi, ya kwantar musu da hankali akan wannan abu, sai kiga an mai addu'a. To ni wannan shine babban burina. Ba na fata ranar da na faɗi na mutum an tuna ni za a ce Allah mun gode ma mun rage iri. Ni fatan da nake kullum in na mutu in zama kamar yadda Malam Jafar ya zauna a zakatan mutane. Shine babban burina, shine fata na kuma.
To mun gode.
To ni ma na gode, ina kuma fatan wannan gidan talabijin Ubangiji Allah ya ɗaukake shi, Allah ko kuma ku da kuke aiki a cikin wannan gidan talabijin Allah ya ƙara basira, saboda na ji daɗi matuƙa da gaske na daga duk matasa ne mafiya yawa a cikin wannan gidan talabijin ɗin.